أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المنتجبين. An buƙaci in yi magana ne game da Daru Rahma, cikin wuraren da azzalumin nan suka je suka bayan karkashe, suka je suka karkashe mutane, suka kuma rusa wajen bayan sun yi sace-sacen abubuwan da ke wajen. So Daru Rahma, tun bayan da aka tsare mu, sai muka ji lokacin da muka fara jin labari a waje, sai muka ji in yan uwa suna magana game da Daru Rahma, sai suna cewa wai makabarta, makabartan harka. To lalle ba haka nan ba ne. Daru Rahma wuri ne abin da ya ƙunshi abubuwa daban-daban. Fili ne na malam, kuma asalin ma abin da aka fara yi a wajen shine ƙauyen fim, film village kenan da Turanci suke ce mishi. To ƙauyen fim aka fara yi a wajen kafin ma a fara binne wani a wajen. To kuma asalin filin, of course, kamar yadda na ce, filin na malam ne. So lokacin da ya zama cewa za mu yi fim ɗin Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ƙara mishi yarda, sai muka nemi, tunda dai fim ne na tarihi, muna buƙatar gine-gine na tarihi, gine-gine mu na gargajiya. So sai aka ce mu ni, aka, lokacin da muke neman inda za mu yi, sai aka ce to mu je, in muka je a Jos akwai inda za a iya yi, akwai wani waje da ake yin fima-fimai, idan muka je kila wajen zai yi. Kuma in nan bai yi ba, akwai a Kano, ko kuma za mu yi amfani da na Jos ma da na Kano. Sannan kuma da muka yi haka, sai muka je Jos ɗin, muka je inda suka ce ana yin, za a iya amfani da shi, wasu suna amfani da shi su yi fim. Sai muka ga wajen kawai sam sam bai dace da fim ɗin da za mu yi ba, sam bai ba ma wasu gine-gine, kuma sannan akwai abin nan, sam bai ma dace ba, ba ma yadda za a yi mu yi fim ɗin a nan. Suka ce kuma shine wanda shine ya fi a fi duk ƙasan ma shi ya fi. Amma sai suka ce mana a Kano ma akwai gidan ɗan Hausa da wasu gine-gine, akwai wani gida da suke ma gidan ɗan Hausa da wasu gine-gine a Kano, in muka je mai yiwuwa zai yi. Muka je can, to gidan ɗan Hausan, alhamdulillah, akwai gine-ginen gargajiya a wajen, amma ya yi ƙanƙanta, sannan kuma ba zai ma isa abin da muke so ba. Sannan kuma su mutanen ma da muka tambaye sai suka ce wai za a iya amfani da wajen ne banda ciki. Sai muka ga to mu ba drama muke son mu yi ba, muna son mu yi fim ne wanda zai shiga duniya, tunda dai fim ne na Shehu Usman Dan Fodiyo, kuma an san Shehu mutum ne muhimmi da kuma gwagwarmayan shi wanda ya kamata a ce duniya sun sani. Don mun san ga fim ɗin wannan Shahid Umar Mukhtar, da yake su gwamnatin ƙasan sun damu da tarihinsu, Gaddafi kenan, shi ya sa aka yi fim ɗin. To mutane sun ma fi sanin shi fiye da Shehu. Alhali idan gwagwarmaya ne, to nashi na shi Shehu ɗin ya fi na Umar Mukhtar. Amma da kasantuwan ba a yi fim ɗin ba, bai shiga duniya ba, mutane ba su san Shehu ba. Wasu ma sun san shi ne a mummunan kama. Dan abin da su Turawa suka yi ƙoƙarin su nuna kenan, cewa shi wani ne, tun ma muna abin nan, muna primary, sai su sa wani akan wani mutum ne gashi da takobi a hannu ɗaya, Alkur'ani a hannu ɗaya, ya ce ka karɓi Alkur'ani, in ba haka ba ya fille maka wuya. Abin da suka yi ƙoƙarin nuna. Sannan kuma banda haka suka nuna shi sarki ne kawai, ya zo yana mulki ne, ya zo ya yi faɗa ne don ya samu mulki. To sai muka ga cewa to tunda muna son fim ɗin ya shiga duniya, bai kamata mu yi fim mu yi ya zama mun yi shi a wurare da bai dace da yadda zai iya shiga duniya ba. Ya kamata mu nuna yadda gine-gine masu kyau irin na gargajiya wanda dama abunan su ne suke a lokacin. To sai muka je, mun je, sannan kuma sai wasu suka ce to mu je cikin garin Zaria, cikin birnin Zaria, don akwai gine-ginen da har yanzu akwai su na gargajiya. Muka je gidaje daban-daban dai da muka je, inda aka nuna mana, su 'yan cikin garin da suka san area din suka je da mu, sai muka ga, sai mu ga zaure mai kyau, kamar gidan magina. Mun je ga zaure din gwanin ban sha'awa, mun ma yi design irin shi a nan Daru Rahama, amma iyaka zauren ya rage, amma ciki duk gashi na an meshe shi na zamani. Da haka abu na ba zai mana ba. To sai muka zo muna tunanin, to yanzu ya za a yi? Sai aka ba da shawaran cewa abin da ya kamata mu gina film village ne. Sai muka yi magana da malam, sai malam suka ce eh, ai ga daro, ga filin da suke da shi nan a wajen Dambo.
Za mu iya yin amfani da shi. To lokacin filin bai ma kai girman haka nan ba. Daga baya aka siyo ƙarin fili aka ƙara da shi. Sai malam ya ba mu 1/4 na filin mu yi film village a kai. Daga baya amma filin ya ƙaru sosai, an ƙara na kusa-kusa, don haka filin ya ƙaru. To 1/4 na filin shine muka gina wannan gine-ginen da muka yi na Daru Rahama, na film village wanda muka yi dan fim, wanda mutum zai gansu gwanin ban sha'awa. Hatta wasu Turawa ma da 'yan waje ma sun fara zuwa suna kallon gini, don an yi ƙoƙari ne a yi gine-gine irin na mutanenmu na da. To kuma duk a ƙasan nan, kun lura fa, ni abin da yasa nake gaya muku wannan, duk a ƙasan nan ba wani film village in ba wannan ba. Hatta lokacin da muke fim ɗin Shehu Usman Dan Fodiyo, wasu 'yan fim ɗin Kano ma sun aiko suna son su yi wasu fim a nan. Sai muka ce eh, nan gaba idan muka gama muka fitar da namu fim ɗin wanda domin shi muka yi ginin, to za mu iya ba da hayan wajen a yi wasu fima-fimai a wajen. Of course zai zama cewa mun ba da ka'ida cewa zai zama fim ɗin ya dace da tarbiyya, ya kuma dace da abun nan da ya dace da kyakkyawan al'ada da kuma kyakkyawan tarbiyya. Ba za a yi wani abun da bai dace da addini ba. To don haka mun niyyar mu da inda fim ɗinmu ya fito, tunda ba zai yiwu mun yi fim dan fim ɗin Ɗan Fodiyo sai mu bari a fara ganin shi a cikin gine-gine a cikin fim ɗin wani ba. Shi yasa muka ce su dakata sai mun gama namu. Kuma dama namu ya ɗauki shekaru muna yi, tunda ba muna da kuɗi ba ne. Hatta gine-ginen a hankali a hankali muka yi shi da sadaukarwan 'yan uwa da abun nan yake da suna, haka nan dai aka samu aka yi wajen. To amma sai ga wa'annan azzalumai sai suka zo suka rusa wajen. Ba kawai sun rusa wajen ba, sun ma kashe mutane. So abun takaici shine wasu da suke maganan suna ba da labari sai su riƙa cewa wai makabarta, makabartan harka. Ba kuma haka nan ba ne. Ba shakka ana cikin bayan da aka yi gine-ginen film village din aka kashe su Shahid Abdulrahman, sai ya zama cewa nan shine farkon wanda aka binne a nan, shi Shahid Abdulrahman. In fact ya kasance da yakan matso mana da su man diesel ya zo ya kula mana da generator din wajen. Sai ya zama ce da aka kashe shi, shi aka fara binnewa a nan wajen. Amma yanzu ana magana sai a ce wai makabartan harka ko makabartan wannan. To muna son mutane su gane wannan wajen wato waje ne wanda su gwamnati, su wa'annan azzalumai sun kasa gina irin shi duk ƙasar nan yanzu. Har yanzu ba wani film village da ya ci wanda za a ce ma ga wani film village nan. Amma mu da ba gwamnati ba ne, da wahala da gumin mutane muka ƙoƙari muka aka samar da wannan wajen. Su azzalumai su ba su yi ma al'umma ba su samu wuraren da za su riƙa fim kamar yadda wasu ƙasashen duniya suna da film villages ma, ba film village ɗaya ba ne. Mu mun yi iyakan abin da za mu iya yi da kayan aikinmu, kayan fim ne, costumes da menene, duk sun je sun rusa, sun lallata, sun kashe duk waɗanda suka gani a nan. Sun kashe kuma sun yi sace-sace, sun yi sace shanu, sun sace kaji da talo-talo da komi. Dan abu ina faɗin wannan dan mutane su san wato kai in na ce dabba ma gaskiya dabbobi za su ce an kware su, dan su dabbobi wato abin da wa'annan suka yi ko ya ban san ma ya zan ce, ko in ce shedanan wa'annan mutane. Su abin da su ba su iya samarwa a matsayin gwamnati, mu mun samar da shi, amma sun je sun lalata mana. So wannan idan mutane suka sani cewa haka nan, musamman ko da mutum bai damu da addini ba, in ka damu da al'ada, ka damu da gine-gine masu kyau irin na da, kana ganin bai kamata a lallata ba. Wasu gine-ginen ma har akan sa su ma a ce sun zama abun nan kamar gadon duniya gaba ɗaya, kamar a ce world heritage. In ka damu da irin wannan, za ka ga irin lallata, wato irin fasadin waɗannan azzalumai ɗin nan, cewa hatta film village ba su bari ba, wanda ba kuma irin shi a ƙasan. Su sun kasa yi, mun yi, sun je sun rusa mana shi. To wannan kuma da wannan ku nake magana cewa su kuma masu yawan in an yi magana su ce wai makabarta ne. Ba makabarta ne kawai a wajen. Of course akwai makabarta, ba ma shi ya fara riga, shi film village din ne ya riga wajen. Akwai masallaci a wajen inda da ake sallah, shi ma ba su bar shi ba. Sannan akwai makabartan, sannan akwai film village. Kuma film village din wato ƙauyen film kenan, shi ne abin da aka ma fara yi a wannan filin. Shi ne dama bayanin da na so in yi. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Sayyidina Hamman Jabir Ali.
Jina ga komai, duk sun yi shahada. 'Ya'yan Zahara wake an Buhari sun shahada. Makiya karnukan Isra'il, burin su kawo da dukkan wakil, sun kashe jikokin al'askari dan ba sa san muntazari. Gare ku muna da.